بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masallata wannan masallaci mai tarin albarka, Allah cikin ikonsa da yardarsa ya sake zagayo da mu daidai wannan lokaci mai tarin albarka a wannan masallaci babba mai ɗumbin tarihi na Juma'a na cikin garin Katsina. Allah maɗaukin sarki ya nihi mu ƙara haɗuwa da yardarsa kamar yadda na ambata. Kamar yadda aka sani, wannan haɗuwa munasaba ce mai ƙarfi, domin munasaba ce islamiyya, wato munasaba ce da ta shahi musulunci da addinin musulunci. Wannan kawo munasaba mai ƙarfi ce yayin da muke gewayawa tare da ku baki ɗaya mu tattauna cikin matsala wadda take muhimmiya a cikin addini domin gyara wa kawunan mu baki ɗaya. Matsalar nan duniyawiya ce ko ko diniya, ta addini ce ko ko ta duniya ce? To duka dai baki ɗaya Allah Maɗaukakin sarki ya samar da mu ne dama don mu bauta mashi. Cikin aikin duniya ake na lahira. Saboda haka kowane abu dai musulmi za yi, to ana son ya tsaya inda shari'a ta aje shi, kada mutum ya ƙetare. Saboda haka ko na duniyan ne, kai ya aikata wani abki sai ya san matsayin shi a wurin Allah, matsayin shi a shari'a. To wannan shine ma'anan musulmi. Dama yana daga cikin ma'anan musulmi miƙa wuya daga dukkan abin da ya zo daga Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, kamar kowane sati, wannan satin abin da za mu tayi a kan shi kusan akwai matsala guda biyu. Akwai magana ta koma ma Allah, wato ma'ana mu koma ma Allah irin halin da muka samu kanmu a ciki, cewa da istighfari da yawan azkaru. In na ce istighfari, tuba zuwa ga Allah Maɗaukin sarki na irin ababen da muke hannuwan muke tsuranta na daga ayyukan ɓanna, wanda babu shakka ya zama wajibi mu koma ma Allah irin halin da muka samu kanmu ciki yanzu. Idan an lura, za a ga banda tsada ta rayuwa da rashin ainihin wadatuwa da kuma ainihin tashin hankali can da can, to ga wani tashin hankalin nan. Duk inda manoma suke suna buƙatar ruwa. To an roƙi Allah, ruwan ya zo, har an kai ga an fara shuka. To amma Allah da yake yana da runduna da yawa, yanzu wata runduna na nan suna cikin, tana daga cikin junudullah. Kuma wannan rundunar ɓannar da za ta yi, in ta samu dama, Allah ya ba ta damar ta yi, wuya za mu sha in ba wani taimakon shi ya kawo mana ba. Wato shi ne wurare da dama an yi shibka, amma yanzu sai an sake shibkai. Akwai tsutsa na nan da ta tunkaro. Ita tsutsai Wa ya san daga inda take? Amma in ta zo duk gindin hatsi, in ta zo sai ta ƙyanƙyashe 30 fiye da haka. Kuma in ta tashi illanta hatsin take. To kun ga kenan ashe idan ta samu dama ba mu koma Ubangiji ya mana maganinta ba, shi ya kawo ta. To in ta samu dama, wannan masibar da ake ta cikin abinci ƙaruwa za ta yi. To ai sai an noma wani a samu sauƙi ko? Idan an noma wani ko yaya al'umma za su samu sauƙi, ko ba haka ba ne? To sai kasance ba a ma samu hatsin ba. Kun ga masu ɓoyewa, tunda abincin nan, musibar nan akwai wata daga ciki daga ɓangaren mu ne, muke azabtar da kanmu da kanmu. Saboda musiba ta gidan duniya da aka azama mutane a wannan zamanin ta tara abin duniya ba don a ci ba. Allah ya jarabci wannan al'ummar yanzu da neman tara abin duniya ba don a ci ba. Ai inda don a ci ne, to da duk mun wadatu. Za ka ga ɗaiɗaikun mutane masu halin ma, ka ga mutum inda za ku zanta da shi, ƙaddarorin da ke tare da shi bai kamata a ce yunwa ta kama shi ba. Ƙaddarorin da yake da su bai kamata a ce yunwa ta kama shi ba. Ya kasa cin ci sau uku a rana. Amma hili can, wani hegi can, wani wuri can, da wani ya aza kai ya fasa kuka, sai ya riga shi kuka. Kahin ya aza hannun shi, shi sun fara kukan tare. To wata musiba ce Allah ya jarabci al'ummai. To saboda haka masu halin su ma sai a kai shi a tari. Yanzu kudu inda ake tahowa da masara da hatsin nan, saboda rashin ruwan nan duk sun ɓoye abincin kuma. Mutum ne Allah ya ba shi dukiya, yana kallon mutane na ta wai wai, zai ce ku aje sai an ƙara gumuwa tukun. A maida su to. Ka a taɓa man wannan tukun, akwai tons inda ban zo gare su ba tukun. Bari a ƙara matsawa gaba, dukiya an sa ake tarawa ake tarawa ake. Kuma da ka faɗi shi kenan, kai kaɗai za a kai. To wannan ainihin ƙwaro na tsutsa da Allah ya jarabce mu da shi, abun ban tsoro ne gaskiya. Shi Allah rundunonin shi yawa gare shi, suna da yawa. Ba inda za ka bi ka ɓoye ma Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san adadin rundunar Ubangiji sai shi. Yo ai bakin ka ma da kake magana rundunar shi ce. Ba sai a umarci bakin ba ya ƙi magana, ko kunnen ya ƙi ji, ko idan ya ƙi, duk bayi ne na Allah ga sunan kewaye. Duk wanda ya ba umarni, shi ɗan adam kawai ya mun gafala ne. Amma ba inda za ka ɓoye Ubangiji. Yau ɗan hitsarin nan da kake samu kana hitsara kana ganin shi kamar banza. Sa'a ɗaya da an riƙe hitsarin, in kai wani rakin maƙwabta sai sun rugo. Eh? Ai zilla ce ba ƙarama ba. Fitsari ya ƙi hita. To haka wannan numfashin da an ce tahiyar shi ya riƙa tahiya kaɗan kaɗan, to sai ga mutum na ta haki. Wannan duk rundunar Ubangiji ce. To ƴan uwa, waɗannan abubuwan da na ambata, musamman tsutsan nan, wallahi mu tashi tsaye mu koma ma Allah. Mu koma ma Allah, duk abin da kaga ya faru daga gare mu ne. Allah bai kawo mu abu haka nan, sai mun koma ma Allah. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mu ne muka canza jin daɗin nanan, ni'iman nanan, mu muka canza, sai Allah ya baddala mana, ko kuma muka baddala ni'ima Allah ta zama ni'ima. Allah ya yi mamu ni'ima, ya yi mamu ni'ima, amma sai mu saba mashi. Shi ɗan adam haka rayuwar shi take. Summa iza azaqahum minhu rahmata niza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun.
Saboda haka sai mun koma ma Allah, kuma mu koma ma Allah ba irin ta wasa ba, ba irin ta siyasa ba. Koma ma Allah, abin da nake nufi, kowa bil haƙƙi da gaske shi karan kansa ya riƙa jin dillahin nan nashi. Ba kawai ɗan taro a taro ba, kawai wani ya tara a selection ɗin wasu abun ma ya zama siyasa, an bani mutum biyar, an bani mutum 10. A'a, kowa nashi ne abin, kowa ya ji nashi ne, abin da zai iya a gidan shi yayi na roƙon Allah ya janye mana wannan musiba, tare kuma da janyewa daga zalunta al'umma. Gwargwadon inda kake zalunta mutane ka bari, wanda ka zalunta ka yarar mazalim, ka maida ma wanda ka zalunta abin da ka zalunci. Amma za ka ga cewa mun wayi gari kamar na ashabar janna ɗin nan, fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatalawamu, ba abin da muka sani sai zargin juna. Kana ta tafka laifi baka ganin laifinka, amma ka yi ganin laifin wani. Haka muke rayuwa. Tanzur ila uyubin nasi wa tuhmila uyuba nafsik. Kana duban aibobin mutane, amma kai ko ga ka da tare da aibi. To wannan ba rayuwar bayan Allah ba ce. Rayuwar bayan Allah sufaye kullum ba abin da suka shigaltu sai gyaran kansu. Sufaye, waliyai, masana Allah ba abin da suka sani sai gyaran kansu. Tazkiyatun nafs ba nasu ba ne, ba su tsarkake kansu. A'a, suna tazkiyatun ruhi suke so, ruhinsu suke neman su tsarkake tare da koma ma Allah. Ko kuna ganin wannan abun duk da ke tunkara mu bai kamata mu hankalta ba, mu gane ɓanna muke? Musiba daga wata sai wata, daga wata sai wata, ana cikin jin jiki, ana fama da wahala. Wasu abubuwa har na alkhairan ma kana son yin su sun gagara. Misali yanzu zumunci, za ka can an yi abu na zumunci, an yi abu na zumunci, ya gagare ka zuwa saboda mai. In za ka je sai ka hau mota, da kau sai ka je in, ka je in, ka je in, baka damu ba. Kai ko babur na cikin gari in za ka je wani wurin sai ka kilga. Yanzu an baka hau babur kawai, gani nan sai inda mai ya kare. A duk wanda ka gani akwai inda ya ayyana zai je ya dawo, man ƙididdigagge ne cikin tankin. Ya kaddara daga unguwa kaza zai kai shi ya dawo. Wannan talauci ne. Amma da za ka banka ma mashin mai ka tafi, sai abin da kana cikin tafiya wani zai ganka ya ce, "Wani, ina kan wani? A mu je in kai ka." Yanzu kawai in ka gamu da wani mai girman ya ce, "Ina za ka ne?" Kana ta roƙon Allah, Allah ya sa ya saro guri ɗan kaɗan, kada kuna cikin tafiya mai ya ɗauki. Eh, kaku abun kunya ne, ka ɗauko babban mutum mai ya ƙare. Saboda talauci, ko ina za ka ƙididdige abin yake. To irin wannan abubuwan mu muka je kanmu. Kuma dama Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi wasu ya jarabce mu. Duk wannan jarabawa za ta zo. To ba jarabawa ba, in ta zo shin ya zami, ina mahita? Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji mahita, haƙuri da kuma koma ma Allah. Koma ma Allah shine muhimmi, ba kawai kuma Allah mun tuba ba, mu je mu gyara halayenmu. Muna da mugayen halaye da muke aiwatarwa. Akwai halaye na zuciya wanda ba su da kyau. To sai mun koma ma Allah. Kuma ita wannan al'ummar za ta baka mamaki, dama dai duk an faɗi. Wani lokaci wasu halayen sai ka iske ba mai ilimin ba, ba mara ilimin ba, ba mai ilimin ba, ba mara mai ilimin ba, mara ilimin sai ka iske duk an yi musharaka cikin mugun hali.
Sanin an sani, an sani, an sani, amma da an zo wajen mu'amala sai a ji shige guda, sai cuta ta shigo. Ga sanin, amma da an zo mu'amala abu mai sauƙi ne kaga cin amana ya gita, sai a aje ilimin. Wasu mu'amalolin da an zo kawai sai a aje ilimin gehe guda, ba ta shi ake ba, ba ta ɗabi'i yadda bayan Allah suka ta yi. Wasu abubuwan da ake sai ka ga ina ilimin yake, ina aka aje shi, ga yanan kuma ilimin duk ya ratsa ko ina an sani. In ka taɓa mutum za ka ji ya sani, amma kuma kawai in ya tashi aikata abin sai ya aikata abin shi. Shi kenan. Magabata ba haka suka yi ba, kuma gare su ya kamata mu yi kwafi tun daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah shine masalul a'la, tunda Allah shi ya nuna mun farko, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Shine masalul a'la. Duk wani abin da zaka aikata to ka fara diban manzan Allah. In dai kai masoyin shi ne, ka yi komi bakin gwargwadon iko yadda manzan Allah ya shi ne abin kwaikwayo. Kada ya zama za'ama, muna son annabi amma ba mu koyi da shi. Zamantakewa mu ba abin da ke cike da ita sai hasada, sai jin zahi, sai ƙeta, sai cuta, sai zalunci, sai gululi. Gululi, a baku abu ku 10, ka zabtara wani abu, kayan ka kai wurin jama'a ka yi ba, kuma a raba da kai. Wa man ya galul ya tibi ma galla yawmal qiyama. To wannan sai kaga gululi da kake ganin shi nan ya zama wani irin ruwan dare gama duniya, sai wanda Allah ya so. Al'umma da yawa za a baku abu, kayan ka zo ka cuce su. Ga hasada, ga ƙeta, ga mugun tare, kullum kana bibiyan mutum sharri ya faɗa mai. Haka ake wannan rayuwar. Kuma kai kaɗai, kamar ka ce kai kaɗai kai ne na Allah. Haka ake wannan rayuwar. To yaushe za mu ci gaba? Dole Allah ya jarabce mu da abubuwa ga su. To waɗannan ciwuka ne na zuciya, sai mun yaƙe su. Duk wahalar yaƙi da aka tafi an je Uhudu aka bugu, sai ga Badar aka samu nasara, an gama yaƙe-yaƙe an dawo. Sahabbai suna ganin yau wani yaƙi za a yi wanda ya yi wannan. Manzo Allah ce ku jira sahabbai, akwai yaƙi na nan babba. Ya Rasulullahi, baccin wannan akwai wani yaƙin da za mu je da ya yi wannan? Manzo Allah ya ce jihadun nafs, ka yaƙi ranka, zuciyarka babban yaƙi ne, shi ne babban yaƙi. Ka yaƙi zuciyarka, ka hana ta, ka takure ta, domin ita zuciya duk abin da take so galiban ba alkhairi cikin shi. Shi yasa Allah yake gaya mana, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa, ko wanda duk yin tsoron tsayuwa gaba da Ubangiji, gaba ga Ubangiji ya ji tsoron tsayuwar wannan ranar, wa naha nafsa anil hawa, kun ga da ya ce ko ya hana ran shi daga abin da take so, soyace soyacenta, ya takure ta. Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man tagha wa asara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Amma wanda ya shishigi ya kyala ran abin da take so shi ya mata, to jahim ce masa. Ashe kaga ashe wannan ran tamu sai mun yaƙe ta. Shi da jihadin nafsin, ka yaƙe ta, ba komi take so ba. Ka zalunci ɗan uwanka musulmi ta hanyar gululi, ko ka riƙa mai hasada, ko ka riƙa mai ƙeta, ko ka riƙa mai zaman ƙasa, duk son zuciya ne. Yaya kake barin zuciyar taka tana tahiya ƙiri-ƙiri ga mutum yana da gaskiya amma ka cuce shi? Duk son zuciya ne. To waɗannan abebaɗin sun ishe mu masiba kawai a tsatsakinmu.
Banda mu'adati, ƙiyayya, mahabba, soyayya tsakanin al'umma, wallahi alkhairi take kawowa. Amma mu'adati, wani bai son wani, ka iske mutum cikin zuciya ta yayi list na mutanen da kaji ya ce ko lahira bai yayi musu. Ba su da suka yi ba ma, jikokinsu ma da za su bayyana nan gaba, da an ce ɗan gidan wane ne, sai ce maƙiyi ne, tik email tik, ya shi ma ya shigo record blacklist. Wal iyaz billah. Yaushe mutum za ka zo kai ta wahal da kanka? Wanda ya yi ma abu, rayuka sun ɓaci, ana bari ka yahe kawai shi kenan, ka huta. In kana yahe mutane ka huta, amma ba ka yahewa kai mai riko ne. Wanda za ka ga kirari yake maka shi mai riko ne. Yau abin kirki ne? Ka hana kanka zama lafiya. Duk wanda ka riƙe cikin zuciya, in za ku haɗu sau 10, kai ranka ya ɓaci, kai da ka riƙe shi, kai za ka yi ta ɓacin rai. Amma sai ka ɗauka Allah gafurur rahimu ne, yadda ni ma nake neman gafara, to shi ma na yahe mashi, ɗan adam ne ma yana iya kuskure, ni ma ina yi, shi kenan ka huta. Wannan su ne ɗabi'u makarimul akhlaq na manzan Allah. Wata abu an man zalamaka, kai afuwa ga wanda ya zalunce ka, shi ne abin da manzan Allah yake. Wata udi man haramaka, wanda ya hana ma kai ka bashi. Wa tasilu man qata'aka, wanda ya yanke maka zumunta kai ka sada. Su ne makarimul akhlaq na manzan Allah. Amma ba mu yi ta tafiya muna ɗaukar fansa ba, ana ta ƙiyayya, in wane ya yi ma sai ka ɗau fansa. Irin waɗannan zamantakewa ba ta da kyau. Saboda haka jama'a, mu koma ma Allah, mu kyautata zukatanmu. Duk wannan abubuwan da kuke gani suna samuwa mu, laihinmu ne. Subhanahu wa ta'ala yana faɗi ba da Bismillahir rahmanir rahim: zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Lalle banna ta bayyana ƙarara a bisa hili na sararin duniya da cikin ma tekuna, cikin ruwa da ko'ina da ko'ina, banna ta bayyana gatana. Me yasa ta bayyana? Bima kasabat aidin nas, abinda mutane suka tsuranta ita ta bayyana da ita. Allah ya yi haka ne liziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Allah dan ya ɗanɗana masu sashen abin da suka jawo wa kansu suka aikata, ko sun koma ma Allah. Ba mu zo matakin ba, to muna cikin ɗanɗana abin da muka aikata. Wannan abin baɗin duka abin da muka aikata ne Allah yake ɗanɗana mamu kuɗa ta musibu iri-iri da shi. To da ya ce la'allahum yarji'un, to lalle kam mu zama mu koma ga Allah. To ashe Allah ya riga ya gaya mana kuma ya gaya mu mahita. Mahita ita ce koma ma Allah. Allah da ya faɗi haka sai babu mahita. Wanda halayyar mu ce haka Allah muke ta yi, ya ni'imta mu mu kauce, ya ɗanɗane mu da azaba mu koma. Shi ɗan adam haka yake. Shi yasa za ku ga waɗannan shugabanni na Afirka sun karanci halayyar ɗan adam, musamman Afirka, strategic ɗin da suke shugabancin mu da shi, sai sun ɗanɗana mana azaba tukuna. Ai shi ɗan adam in ya ji wuya ya hibi. Laraba na cewa al'insanu khadirun, al'insanu khadirun iza shabi'a. Ɗan adam haɗari ne in ya ƙoshi. Bainama hayawanat khatira iza ja'at. Ita kuma su kuma dabbobi suna cikin haɗari, haɗari gare su in suka ji yunwa. Yanzu gidan zu, zaki ka a kuskura da abin da ya kai jinsinsu yunwa ta damƙai. Duk irin sabonka da dabba, in ka sa ta cikin yunwa, kai mai ita za ta fara gama da kai. To shi ka ɗan adam in yana cikin yunwa, bawan Allah, laƙwaƙwaf laƙwaƙwaf, Sai ya ci ya ƙoshi sai ma illa. Da ya ci ya ƙoshi. Ba shi ba ne ake cewa na jawo shi daga rana, na maido shi inuwa, ni yanzu ne yake nema ya tura ranar. To da ɗan adam ya ƙoshi ya jawo kan kai, ko cikin kamfanin ka ka jawo shi ya ni'imtu wani, to kai ne zai fara yi mazagon ƙasa. Ya gane gari. To wannan ɗabi'a ɗan adam kenan. To Allah ma in ya ɗanɗana mu rahama, to da an tahi an tahi shi kenan, sai kuma a saba ma Allah. A yo mutum nawa nan ciki gari wata ni'ima da kaga ana ta kaɗe-kaɗe, ana raye-raye da mata an haɗu. Wanda ka tambaya ko kunya ba a sai ai murna ce yake abin nan, Allah ya ba shi ɗa namiji bai taɓa haihuwa ba. A'a, in ban da ɗan adam, Allah ya zayyana abubuwan da bai so ciki har da irin wannan, kuma waye ma ni'ima wai sai da ka zaɓo abin da bai so sannan wai da shi za ka yi murna. Eh? Allah ya ma baiwa sai ka ce a bincika mi Allah ke bai so. Sai aka ce na ɗaya ciki ne bai san kiɗi, ya ce a ɗauko shi. Kuma ya kyauta ya ma ɗan adam wa kenan. Summa idza azaqahum minhum rahmatan idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun. Ya ɗan adam kenan. Duk sanda zai cika ya tumbatsa da ni'ima, to sai kuma sai a taɓa ɗaɗa. Wannan halayyar ɗan adam kenan. To Allah ka yahi mana. Saboda haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, kowa ya dawo haƙƙa tuƙeti, bakin rai bakin fama. Ka roƙi Ubangiji gafara in akwai haƙƙin ɗan adam ka maida ma ɗan adam. Bayan Allah zaman su lahiya shagaltuwarsu da kansu. Mu ko yanzu ba mu shagaltuwa da kanmu. Har za ka ji su ma bayan Allah suna roƙo suna cewa Allahumma shigilna bi anfusina wala tushghilna bi ghairina. Allah ka shagaltar da mu da kawunan mu, mu riƙa ganin laihin mu muna tahi muna gyara. Kar ka shagaltar da mu da wasu mu. Ma yanzu kana tafka laifi kana danne shi kana hango na wani. Haka muke. Saboda haka mu koma ma Allah baki ɗaya, musamman mafifitan mutane. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi afdal, wani mutane ne cikin mutane wa yafi? Manzon Allah ya ce afdalun nas makhamumul qalbi saduqul lisan. Wane ne yafi mutane? Manzon Allah ya ce wanda zuciyar shi ta zama tsarkakakka, lahiyayyar zuciya, wa saduqul lisan, mai gaskiyar harshe, in ya faɗa gaskiya yake faɗa. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, saduqul lisani na'rifuhu, fama makhamumul qalbi, mai gaskiya harshe dai mun san shi, to wane ne kuma mai makhamumul qalbi? Sai manzo Allah ya ce makhamumul qalbi shine mai zuciyar da la isma fihi, ba zunubi cikin shi, wala bagaya. Eh? Wato ya ce attaqiyun naqi, zuciya tsarkakakka kuma mai takawa, shine abin da ya fara faɗi. Attaqiyun naqi la isma fihi wala gilla wala bagaya wala hasada. Zuciya ce wadda take ga takawa, cikakken da takawa, tsarkakakka, ba zunubi ciki, ba zalunci, ba gillu, ba hasada. To yanzu wannan zukatan da za a nemo da suke da wannan siffar, aiko akwai aiki wannan lokaci. Eh? Akwai aiki. Ga ta dai cike da takawa, ga ta tsarkakakka, ba zunubi cikinta, eh? Ba ya ƙeta kowa, ba zalunci cikinta, ba gululi, ba hasada. Wannan ita ce zuciya. To ko dai ba mu game wannan ba, domin manzon Allah ya faɗi abu da cikashi, to mu yi ƙoƙari mu kamanta. Wallahi wannan zamanin al'umma yana da ban tsoro. Inda ban tsoron shi yake, wasu ababen da ake aikatawa, ina ƙara faɗi, ba mai sanin ba, ba marasa sanin ba, shi ne abin zai baka tsoro. Zamani na ilimi Ya fantsama, ya bayyana ko ina ana ta yin shi, amma sai ka ga in aikin da ilimi shine aiki. Yin aikin ilimi. Yau da an ce mu'amala ta al'umma, zamantakewa, wallahi ana cewa dukiya na gittawa sai ka gane mutum. Dukiya da kake ganin ta nan babban magwaji ce. A gane ana aiki da ilimin, to dukiya ta shigo, dukiya ta zo. Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ba a bare shi, ba a mantawa da shi. Ya zama abin kwatance a Afirka baki ɗaya da duniya. Kowace nahiya ta duniya Shehu Ibrahim ya zama abin kwatance. Masani, alimun, arifin billahi. To, arifin billahi. Saboda haka masani ne na Allah. Zahidun fi duniya. Shehu Ibrahim daga cikin darajojin shi gudun duniya. Da Shehu Ibrahim duniya yake nema ba a san iyakar dukiyar shi ba ne. Amma duk ƙasar da Shehu ya je ana dangazo kuɗi nan zai basu raba mu bayan Allah. Komin yawansu. A'a, buri ne a gane Allah. To ashe masana ga abin koyi nan gare su. Duk inda masani yake to mai koyi da Shehu Ibrahim. Ko yanzu ɗin nan ake kaje inda Shehu Ibrahim yake ka ga irin, saboda Allah ake kallo hidimar da za a yi ma ba ta abin da ka kawo ake ba. Duk wanda ya je zai gani. Eh? A burinsu a gane Allah. Wa zai karɓi musulunci? Ga Shehu Ibrahim. Wa zai gane Allah? Ga Shehu Ibrahim. Ina mai son duniyar da lahira? Ga Shehu Ibrahim. Zai sakan ma duniya, zai nuna ma Allah. Burin shi ne ka gane Allah. Har yanzu kuma da ba shi ake ciki. Ko ba haka ba ne? Eh? Wasu sun yi kuɗi da shi tuni. Tuni. To saboda haka mu koma ma Allah. Babu abin da ke gare mu sai koma ma Allah subhanahu wa ta'ala yan uwa. Kada ya kasance wannan musiba da muke ciki mu koma ma Allah. Mu ji tsoron Allah. Waɗannan abubuwan da na faɗi wanda suka zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu yaƙi zukatanmu, mu je mu yaƙi zukatanmu. Ba kullum karatu daban ba, aiki daban. Karatu daban, aiki daban. Da an kango dukiya sai ga mutum ya faɗi. Da an yi mu'amala sai ga cin amana ya shigo. Da an yi mu'amala son zuciya ya shigo. To mu koma mu ji tsoron Allah. Shugabanninmu su ma su ji tsoron Allah, su sa tausan al'umma cikin zukatansu, kamar yadda masu kuɗinmu su ma su ji tsoron Allah. Dukiyar nan da Allah ya ba su ba don su ci su kaɗai ba, in dan kai kaɗai ne ba ka iya cinye ta. To mutum ya yi ƙoƙari ya gabatar da aikin alkhairi a cikin abin da Allah ya ba shi. Kada mutum ya zama ya yi wa mutane sharri. Mafi alkhairin mutane ba wanda yake amfanin mutane. Khairun nas man yanfa'un nas. Hiyayyen mutane wanda yake amfanin mutane. To ashe mafi sharrin mutane wanda yake cutar da su. In mun kalli wannan nasin kenan. Saboda haka ƴan uwa, wannan kira kenan na farko cewa mu koma ma Allah, mun ga musibar da ta karo mu. Wannan tsutsa da take cinye abinci ba alkhairi ba ne.
Idan aka ce daminan bana ta samu matsala, ana cikin wannan yanayin, kun ga yadda abincin yake, mu ke noma shi amma gaba yake ta ƙarawa. Bibiyar da wake ya tsallako ya tsallako, da muna yara sai mu ji an ce can muna yara sai a ce wani wanda ake dafa ma wake gidansu wai ba a bashi mace. In ka tari tsayi sai ka sun ce wanda ake dafa wake gidansu, to in neman aure ya je ba a bashi. To yau wake ya tsallako ya tsallako, yana ta tsalle tsalle irin na muli muli, har ya zo ma ya wuce ma shinkafa kuɗi. Eh, tsal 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 tsal, yanzu wake ya zama gwal. Sai wani da wani. Masarar da muke ganin muna nomawa da duk nomanmu ne, tana neman ta gagare mu. Kullum abin gaba yake. To waɗanda suke masu hali, masu waɗanda Allah ya miƙa ma wuƙa da nama, al'umma na hannunsu, nuƙunye na hannunsu, tsoron Allah. Su ji tsoron Allah, su fito da abinci mutane su yalwatu, su saida wa mutane cikin rukusa, su nemi aljanna. Ba su ganin mutuwa ake ta yi. Da ka mutu fa duk wannan dukiya kai kaɗai za a kai, sai halinka. Dukiyar ma dawowa za ta yi ta rabu. Ta dawo iyali su yi ta rabu. To saboda haka mu lura da wannan, mu koma ma Allah. In dai mun koma ma Allah, to Allah zai ci kanmu. Komawa kuma ba istighfari ba, a ta istighfari tare da aiki kuma. To saboda haka, kamar yadda na ce, wannan ɗan zaman da za mu yi, za mu tattauna abubuwa guda biyu. Wannan na farko, koma ma Allah shine muhimmin babba. Kowa ya tsarkake zuciyar shi, mu koma ma Allah. An ga dai yadda muke, ina ƙara nanatawa, musibar da ta tunkaro mu, Allah shi yayi mana. Allah ya ba mu ikon gyaran ruhinmu da tsarkake zukatanmu da koma ma Allah. Wanda ke cutar wani ya bari. In ka zalunci wani, ka maida mai abin da ka zalunta. In kana gaba da wani, ka bari. Ka je ku yi sulhu kai da shi, ku daidaita. Allah yana son wannan. Kai ya zama kana da blacklist cikin zuciyarka, wai kai kana da mutanen da kake gaba da su. Duk a warware, da an tashi nan ka je ku shirya. Kai tawassuli da wannan shiryawa cewa Allah ya yi mana musibar da muke ciki. Ka gani. To Allah ka bibi lamarinmu. Allah ka shagaltar da zukatanmu bisa ɗa'a zuwa gare ka. Allah kada ka shagaltar da zukatanmu bisa hangen aibubukan al'umma. Allah ka gyara zukatanmu. Wannan kenan dangane da abin da ya shafi koma ma Allah ga musibar da ta same mu. Sai ɓangare na biyu, kamar yadda ce za mu tattauna, shine kamar yadda aka sani, duk lokacin da 26 ga wannan watan ta gewayo, to ran nan ne ranan maganan sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi. Rana ce kamar ranar maulidinsu ce ake tunawa da ranar, ana tattaunawa, ana program. In ka tara a media, in ranar ta zo, to za ka iske program iri-iri. To saboda masallacin Juma'a da masallatai da ake hudubobi wuri ne da yake tattara mutane, kuma ana son saƙo ya isa. To za a ga yau 20 kusan da ɗaya kenan ko? To sai aka ce a tari wannan damar a amfani da ita don isar wa mutane da saƙo. To saƙon da ake son a isar baya wuce mutane su faɗaka, su hankalta, su farka game da illoli na sha da fataucin miyagun ƙwayoyi. Illoli na sha da fatauci da miyagun ƙwayoyi. Wannan baya wuce wannan saƙon. An san mutane sun sani, to amma mi fa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Dan adam sai da tunatarwa. Ita ko tunatarwa ba wanda take amfana sai mu'mini. Idan aka ce shan ƙwaya, shi ne akan kira shi da mukhaddarat, al-mukhaddarat. A wani language ɗin na Bature su ce intoxication.
Shine shan miyagun ƙwayoyi. Wannan ɗabi'a ɗabi'a ce wadda a duniyar musulunci, ɗabi'a ce wadda suna faɗin ta faro ta bayyana ƙarara tun wurin ƙarni na 6 zuwa na 7, wanda inda ta bayyana a Misra ne suka fara gano ta, wanda tun kafin a haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam da wasu shekaru da ba su gaza 7,000 ko 5 aka fara yin ta, farawarta a tsakiyar Asiya. To bata bayyana ƙarara ba sai ƙarni 6 zuwa 7, inda malamai suka fara gano ta da wasu magunguna waɗanda aka ƙirƙira a lokacin da kuma waɗanda ba a ƙirƙire su ba. Akwai magani wanda yake abubuwan da ake sha zaka iske akwai na ɗabi'a, akwai artificial wanda zauna aka yi masana'anta ce aka yi shi, masna'iyya da kuma waɗanda suke ɗabi'iyya. To akwai wasu magunguna waɗanda asalinsu ƙirƙira su aka yi, aka yi su saboda magani na gajiyar jiki da raɗaɗin jiki. To da ƙarshe sai suka tai, suka tai, sai aka riƙa gano suna ba da wani reaction na musamman, sai aka riƙa amfani da su. Shi magana shaye-shaye a musulunci, a tarihin musulunci, Alƙur'ani abin da ya zo mana da shi kawai shine shan giya. To amma da tahiya ta tahi, malamai ya bayyana tsakanin ƙarni na 6 zuwa na 7, malaman duniya suka zauna suka ga kai ga wani abu fa ya zo, mukhaddarat. Domin ita kalmar khadir ɗin ko mukhaddarat ɗin daga khadara ne ya khaduru, wato satara yasturu. Shi yasa za a ce ana kwatanta, Laraba kan kwatanta mace sai a ce al'imra'atu fi khidriha, wato sadda ta sa wani mayafi ta lulluɓe kanta. To an kira kayan maye mukhaddarat saboda lulluɓe hankali da su. Sai aka ari wannan kalmai aka yi amfani da ita ana, domin duk wanda ya sha kayan maye to zai lulluɓe mashi hankali. To Alqur'ani abin da ya zo a nasi kawai innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fattanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha. Allah ya faɗi har zuwa ƙarshen aya. Wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. To wannan giya kawai aka sani. To sai malamai suka zauna suka yi kiyasi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kalli giya, aka kalli mukhaddarat, sai aka ga sun yi tarayya wajen siffofi, musamman maye, musamman sha makaci hankali. Domin ita an ce kullu ma khamara al-aqala fa huwa khamru ko haramun, duk abin da ya lulluɓe hankali. To mukhaddarat tana lulluɓe hankali, daɗin daɗawa kuma tana yanke hankali. Diba da hadisin Ummu Salma radiyallahu anha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, take cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kulli muskirin wa mubtarin. Annabi yayi hani a sha duk wani abin da yake sa maye, wa mubtarin, da yake raba mutum da hankali. Da ƙarshe ma sai aka gano cewa yo ai mukhaddarat din, bincike da yawa sai aka gano shaye-shaye ya fi giya illa. Domin malamai suka ce idan mai sha ya sha giya, ita giya tana son gaɓuɓɓan jiki su nauyi ne kawai. Sha makata hankalinta bai kai na ƙwaya ba. Ita giya tana sa ido ya nauyi, baya gani sosai, tana sa baki ya nauyin ɗagawa ya magana, tana sa ji ya rauni, tana sa gaɓuɓɓa su kasa tattakawa. Abinda giya ke yi kenan. To ita kawai ƙwaya baki ɗaya sun bukumun yadda kasan dutse haka take mai da mutum mutanen ɗin kenan, sai ta yanke hankalin. In ta yanke hankalin, duk abin da ke daidai sai ta mai da shi ba daidai ba. Dan ƙwaya na iya ganin hasumiyar nan, masallacin zai ga ya koma upside down. Dan ƙwaya na iya ganin rami Ya ga daidai ne. Ai shi yasa ake iske tumakai ya ce su baba nan aka sauka, ya gaishe su. Don haka ƙwaya take. Amma yanzu mutane da yawa sun sani a wancan lokacin ko yanzu in ka hau mota daga kudu, duk masu tallar ziras nan wani sai ya gama ɗinkewa da giya shi sannan ya zo ya tuƙa. Tun daga Fatakwal hannan kai ma ɗan ƙwaya wannan sai ya ga wata mota ya ce gaisawa za su. Ɗan ƙwaya na iya wannan. Ko sai an taho daga can a zo dam ɗin are ya ce bari su kai ziyara, ya kwashe ku ya ciki saboda ba hankali. Na ga wani yaro da ya sha a tan ɗin na mahaukata, da kan shi ya riƙa leƙawa ƙarƙashin shi, sai dai kuɗin duniya da kasan kuɗin duniya ana neman a ɓamɓare shi, wani nan ake kiran shi ƙarƙashin shi, a bashi sai ya ansa kira. To kaga wannan duk sharrin ƙwaya ne. To wannan ita ce shi ne ƙwaya. Kuma ittifaƙan malaman duniya, musulmin duniya sun yi ittifaƙi haramun ne. Wanda duk ya sha ƙwaya a kamo shi, alƙali ko ya ɗaure shi shekara 1. Wasu sun ce a yi bulala, wasu kuma suka ce a ba a yi bulala ba, wasu kuma suka ce a ijtihadul hakimi. Wannan sabanin mazhabobi ne, a mai hukunci. Saboda haka yan uwa, ƙwaya haramun ce wanda ittifaƙin malamai duka na duniya sun yi ittifaƙi akan haramcinta. Ƙwayai ta ɗabi'a ce kamar mai rawuya, ko sana'anta ta aka yi aka haɗa wankin da wankin aka yi ta, duka haramun ne. Ma dama za ta ɓadda hankali ta sa maye, to haramun ne. Manzo Allah ya yi hani. Sannan wata aya da Allah yake cewa wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu lahum al-khaba'ith. To tana cikin khaba'is. Malamai sun kawo wannan aya saboda ƙwaya tana cikin khaba'is, abubuwa ɓatacci da Allah ya haramta. Saboda haka ƴan uwa, mu tashi tsaye kan hana wannan ɗabi'a da suke faruwa a cikin unguwanninmu, wanda yin kasuwanci da ita haramun ne. To wannan mai sha kenan. To kasuwanci wanda ita ya halatta? A bai halatta ba. Saboda haka ‘yan uwa, mu ƙoƙari mu hana wannan ɗabi'a. Abin da nake son nausar da mutane su gane, yin kasuwanci shi yasa wasu ƙasashen kaɗa'an sun yi hukunci, duk inda aka kama mai sai da ƙwaya kisa ne kawai. Saboda ni ƙiyasi suka yi da cewa idan ka zo yanzu ka ɓadda ma mutum hankali, ka ba shi wani abu ya sha ko kai wani abu ka ɓadda mai hankali, hukuncin diya ne, kamar kayi kisa. To sai suka yi ƙiyasi da wannan. Shi yasa za ka irin su Saudiya da wasu ƙasashe mai sai da ƙwaya kaɗa an kashewa ne. Saboda haka waɗanda suke Allah ya ba su dukiya, bai kamata suna sarrafar da ita ba wajen tahiyar da sai da ƙwaya da ita. Sai da ƙwaya dai an ji shan ta haramun ne, shan ta haramun ne. Kai ɗan adam, wannan kiran da zan ƙara yi kafin in je can, iyaye sai mun kula da 'ya'yanmu. Na farko, hanyar daƙile shan ƙwaya, ka sa ɗanka hanya ta sanin addinin Allah, ka nuna ma ɗanka makaranta ta sanin addinin Allah, ta bauta ma Allah. Sannan ka zama kana regulating, kana kula da saita suwaye abokan ɗanka, kana kula da suwaye abokin ɗanka. Yau duk inda ka ga yaro na shaye-shaye, aboki ya koya mashi. Muna wasa da suwaye abokan 'ya'yanmu. To ka kula da wane ne abokin ɗanka. Wannan suna daga cikin hanyoyi. Ka sa yaron ka makaranta ta addini, ba kawai ka shi ba. Akwai wasu magidanta muna sakaci, wai yaron ka da ya gama sakandare kawai ya samu yanci, bai karatun addini, shikenan ya girma.
Wai ya san abin da yake. Ka gane suwaye abokan 'ya'yanka, kuma ka sa su makaranta addini, kuma ka kula da sallarsu. Kulawa da sallah yana daga cikin abin da ke hana baɗaloli. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Waɗannan abubuwan uku su za ka yi ta monitoring ɗanka da kula da shi. Amma ba ka saki Allah ba ka ɗa ba, ka haifa ka sakai, ba ka san suwaye abokanansa ba, ba karatun addini, ba sallah. Dole yaro ya faɗa hanyar shaye-shaye. Kuma da ya faɗa hanyar shaye-shaye ya kai matsayin abin da ake cewa ya zama addicted, to ya zama ma liability. Bai jin bugu, bai jin kasa, bai jin ɗauri, kunya bai santa ba, ya zama ma liability. Kai ne wahala kullum an so shi, can karɓo shi. Daga nan duk sai ya jirkice, duk abin da baka tsammani zai iya sata, zai iya kisan kai, duk abin da ba a tsammani zai yi. Ka bar shi ya zama addicted kuma bai san kunya ba. To ya kamata waɗannan abubuwan mu lura da su, mu lura da 'ya'yanmu, domin wannan haramun ne, shi ya kashe al'umma ne, shi ya kashe al'umma baki ɗaya. To sannan in na dawo wurin masu a kahin in je can, Allah ya girmama ɗan adam. Kai ɗan adam, Allah ya girmama ka. Allah ya hana mu mu je mu sha abin da zai halakar da mu. Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kar ku kashe kanku ya ku jama'a. Allah mai jin kanku ne. Yaushe za ka je ka sha abin da zai raba ka da sigan mutum, ya hidda ka daga cikin al'umma? Wala taqtulu anfusakum. Allah ya ce kar ku kashe kanku. Wani wuri ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kar ku je kanku cikin halaka. Allah fa ya girmama ɗan adam. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum, muka fifita su ala kasirin mimman khalaqana tafdila. Allah ya ce muka fifita ɗan adam cikin mafi yawancin mutanen halittun da muka halitta, muka fifita ɗan adam. To wallahi ba abin da ɗan adam ya fifita da shi akan sauran halittu irin hankali. Hankali shi ne babba. To wai ga ɗan adam wai hankalin nan yake neman ya gusar da shi ta hanyar kayan maye. To saboda haka mu gyara, mu kiyaye wannan. Allah ya fifita mu, ya ba ɗan adam hankali. Ɗan adam kai ya gusar da hankalin shi da shaye-shaye. Shi ne bambancin ɗan adam da sauran dabbobi da sauran halittu. Hakanan kuma masu ainihin yin kasuwanci da shaye kayan maye su ji tsoron Allah. Dukiyar da Allah ya baka, kakka sarrafar da ita wajen halakar da 'ya'yan al'umma. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Ka nemi gidan lahira da dukiyar da Allah ya baka. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kakka manta rabon da Allah ya baka tun nan duniya. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ka kamanta, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabghi fasada fil ard. Kakka ta cikin ƙasa kana ɓanna. Allah ya baka dukiya a dingi sauran ƙwayoyi ana shigowa da su ana halakar da 'ya'yan mutane. Ya za ka yi da rayukan da ka halakar? Ransu hankalinsu ya hita, wani ya mutu, wani ya kama sata, wani ya yi wani. Kai mai sai da ƙwaya baka tunanin wannan wace irin dukiya ce? Wala tabghi fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Allah bai son masu ɓanna. Duk inda mai sai da ƙwaya yake yana cikin masu ɓanna cikin ƙasa. Kowane ne. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka mu zauna lafiya, mu so al'umma, mu so juna baki ɗaya, mu kiyaye abin da Allah bai so. Wannan musibu da muke ciki, Allah mun tuba, ba dan halinmu ba. Allah ka ƙetare mana kurakuranmu, kai ne mai gafara, gare ka ake.
Mai azurtawa, Allah ka azurta mu, Allah ka ba mu kana'a, Allah ka ba mu haƙuri. Wannan yanayi da muke ciki Allah ka yaye mana. Bijahi sayyidil anami. Akwai masu buƙatu daban-daban waɗanda ban iya kamawa in faɗi ɗaya bayan ɗaya, Allah ya sani. Wanda muka ambata da wanda ba ambata ba, sai wasu da kama wajen Maidugurin nan daga cikinsu waɗanda ana tunanin ko in Boko Haram ne suka kama su koma dai su wane ne, to Ubangiji Allah ka anso su, Allah ka bayyana su. Kai an kajuwal musamman da suke bara addu'a, Allah ya ci da su rabansu in an zo ɗauka aiki ko Allah ya ba su haƙƙinsu domin su ya cancanta a ɗauka. Suna neman addu'a Allah ya kauda son zuciya daga ɗaukan ma'aikata in an zo, saboda yana daga abin da ake yi. Wannan ya sha wuya, ya iya aiki, sai a kawo mutum from nowhere sai a ce kama. Shi yasa ake samun matsala. Shi wannan ya shekara da shekaru, kaga wannan ba adalci. To Allah ya kwato musu haƙƙinsu. Bijahi sayyidil anami. Allah ka yarda mu zauna lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.